Muna tare? To sai ya ce nau'in mutane huɗu an tsine musu duniya da lahira, kuma mala'iku sun ce amin lokacin da an ka tsine musu. Nau'i na farko, rajulun mutumin da ja'alahu Allah, Allah ya halicce shi zakaran matsayin namiji, ga gemu, ga gashin baki, ga saje, ga al'aura ta maza kamar sayin rogo. Kaga Allah ya halicce shi namiji, fa annatha nafsuhu, amma ya mai da kai ne mace, sai ya ɗauko zanne ya ɗaura ya kama magana, eh wai shi ɗan daudu ne, ɗan daudun wa. Suna can Kano, Malla Aminu Daura yana hitina da su. Duk kwanakin ga Aminu Daurawa ya motsa, babban kwamandan Hizba. Ka gani, kaga ashe ya nuna Hizba tana da muhimmanci. Hizba Kano tana can ƙarƙashin jagorancin Sheikh Aminu Daurawa. Ana samame hotel hotel, duk gida na badala da an ka san badala ake yi, a kama karuwai, a kama yan daudu. Sai a yi musu buloli a sake su, a ce to in an koma kama su za a kai su gidan yari. Shine na ga wani ya ba da shawara, ya ce yan daudu bayan an yi musu buloli bai kamata a sake su ba, kamata a samu tirela guda ta siminti, a ce sai sun yi saukale, in sun kai saukale jikinsu ya koma na maza sannan a sake su. Nace to Allah ya sa Malla Aminu Daura ya ga wannan shawara, wannan shawarar mai kyau ce ai ko? Dan Daudu wai shi mace ne. Wani dan Daudu ka wanka sai ɗaya maciji ya gita, sai ya fito yana faɗa ma ɗan uwa nai, wallahi na ga zul. In ce to me kai mishi? Yace wai na jefe shi da soso, wai su ya ɗauka jiha maciji. Wai shi a dole mace ne. To Allah ya shirya da mu. To Allah ya saka Malla Aminu Daura da alkhairi. Kaga ya kamata ko ina a farfado da Hizba. Mu dai nan gaba ɗaya an kashe Hizba. An kashe ta mututus. Kuma da gangan an kashe ta. To Allah ya sa waɗannan na yanzu su farfado Hizba. Kuma a samu waɗanda ka iyawa a sa su. Irin ma kaga Malla Aminu Daura shi yana iyawa. Yana da ilimi. Sannan ya goge ga duniya. Ina fatar kun fahimta. In ka ɗauko matsayaci ko ɗan a ci a bamu a ƙasashe bai iya kwaramne Hizba. Sai tsayayyen namiji. Samu tsayayyen namiji wanda komi bai gudu. Malla Aminu Daura tun wancan karo wasu sun ka shigo da tireloli na giya, yasa an ka tare su. An ka tare duk, an ka tafi, an ka kai kotu, kotu ta ba da izini a fashe. Aminu Daura ya zo ya tsaye duk sai da an ka fashe kwalabin nan na giya. Bai taimaka ba. Yanzu yara matasa 'yan mata ga sunan waɗanda ya kamata a ce suna ɗakunan miji, suna hotel hotel, suna kwanan gida, kuma ana ba su kuɗi wulakance saboda rashin sanin ciwon kai da ɗiba ta huɗu ba ta shedan. To yanzu Malamin Daura yana nan yana sa 'yan batu suna kamo su, 'yan an kamo su, ina an garin ku, ko ki koma garin ku, ko ku ki taki samun miji a yi miki aure, ko a ci ubanki. Ta bakin Kanawa ba suke yaren Kanawa ne amfani da zuwa ci zan ci ubanka. Haka yan daudu ga sunan sata-sata matasa fa, hotel hotel, kwanan gida suke yi. Ka sai aka koma baya annan. To Allah ya shiryar da mu. Allah shi taimaka ma Mallam Aminu Daurawa ya bashi nasara ga wannan aikin. Sauran jihohi da Hizba ta yi kwana, Allah ya sa a farfado da Hizba su ma a tahi tsaye. Daf'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi. Tun kuɗi barna ita hukuma ya kamata fara gabatarwa gabanin ja, maimakon a yi titi, titi ba maslaha al'umma bace, maimakon a gina firamare, a yi bohol, waɗannan duk masale ne, a jaye ɓannace ɓannacin can. Duk inda an ka san akwai gidan mata suna zina, a zo a wace matan nan. Duk inda an ka san wani gida da ake baɗala ake shaye-shaye, a zo a tarwatsa gidan nan, a hana wannan shaye-shaye. Duk inda an ka san gida ne ba su da aiki illa caca, duk dai wani wuri na baɗala, to gwamnati ta hana wannan baɗala da ta yi tsaye, ya fita yi titi. Muna tare? Don haka kaga Hizba tana da muhimmanci. Hizba mataimakiya ce ga jami'an tsaro. Su 'yan sanda ne na musulunci. Ba amma kaga Sokoto da ganga an kashe Hizba. To Allah ya shirya. Kuma har mu an kasa mun ka zo mun ka zauna, an ka yi ma Hizba gyaran fuska, an ka sake dokoki, an kai House of Assembly sun kai abin da aka yi, an kai ma gwamna wancan tsohon gwamna bawan gaba, ya sa hannu, amma yana sa hannu sai an ka taushe.
Shikenan, dama ba su da buƙata. Allah ya shiryar da mu. To mutai kuma Sakkwato kenan, garin Mujaddadi Dan Fodiyo, inda ake takama da addini. To hizba addini ce, duk wanda ya kashe hizba to yawa addinin musulunci illa. Hizba tana da muhimmanci ƙwarai. Malamai na musulunci irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, irin su Ibn Qayyim al-Jawziyya, har su Mujaddidi Dan Fodiyo, duka sun yi rubuce-rubuce game da hizba, muhimmancin hizba. Don haka babu dalilin zai sa a kashe hizba. Allah ya shiryar da mu. To ina yake? To mangariba ta yi ko? Abin da ya kamata mu tsaya nan a wannan hadisin ba mu kai ƙarshe ne ba, gobe in Allah ya kaddare mu da rayuwa sai mu fara daggare shi, sai mu fara shi farko. Abinda na faɗi daidai Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.